A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra minhu jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihi azim. Shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da bidiyo akan watan sirrin Yasin kun fayakunu. Eh, insha Allah Yasin kun fayakunu. Eh, don Allah duk wanda Allah ya ba iko ya gwada ya gani. Eh, insha Allah Yasin kun fayakunu. Babban sirrin Yasin kenan, kaifiyanta sun kai uku, ban sani ba ko lokaci zai ban dama na yi bayanin su duka wanda nake so in bayar insha Allahu. To na farko ana yin ta ne akan kowane irin buƙata, babba ko ƙarama, wanda kake so ka ga buƙatan ya biya cikin kun fayakunu. Ya buƙatan ya biya cikin kun fayakunu bi'iznillahi ta'ala. To a gurguje shine bayan gabatar da miftahul amali, to zaka wato karanta Yasin, kuma zaka iya sa mutane ko ku bakwai ko ku huɗu sai ku yi ainihin aikin Yasin ɗin, ko ku bakwai ko ku huɗu. In ku bakwai ne sai ku rarraba Yasin, za ku yi ƙafa 236, adadin wajaba kenan, adadin kun fayakunu. Sannan yanda za ku yi aikin shine duk wani martaba idan aka zo, duk martaba idan aka zo, wato duk martaba idan aka zo za a tsaya a wurin a yi addu'o'i akan kowane buƙata ne, sai a sake ɗaura a na gaba. Misali, farko za ku fara yin Yasin daga farko har ƙarshen ta ƙafa wato 100 in ƙafa 20, adadin harafin kaulasin ƙafa 20, sannan sai ku zo ku yi ƙafa wato 50, sannan ku zo ku yi Yasin ƙafa 80 daga farko har ƙarshe, sannan ku zo ku yi Yasin ƙafa wato 10, sannan ku zo ku yi ƙafa 20, sannan ku zo ku yi ƙafa 6, sannan ku zo ku yi ƙafa 50. Adadin kun fayakunu na Yasin kenan. Eh, harafan kun fayakunu za ku guda bakwai ne. Kowane harafi ɗaya kun yi Yasin adadinta. Sai ku yi addu'a ku sake ɗaukan adadin harafi na gaba ku yi Yasin ɗin kamar yadda na yi bayani yanzu. Ku yi adadinta ku sake ku yi addu'a ku ɗauka na gaba har ku kammala 236, adadin Yasin kun fayakunu kenan. To bayan kun yi wannan, to dama musamman an tanadi abun yanka. Eh, an tanadi abun yanka. Allah ya sa ma dabbobi ka samu ka saya, to sai ka yanka guda bakwai. Don sai fa buƙata wani kun fayakunu ake so, kuma babba ko ƙarama, musamman ma babban. To wallahi duk wanda ya yi wannan sirri, wannan da na bayar, kada a yi wasa da shi. Ka gwada ka gani, in dai Yasin ne, in dai buƙata ne da ka buga ka buga, to Yasin zai baka mamaki. Eh, Yasin zai baka mamaki, mamaki, asalin mamaki insha Allahu ta'ala. To sai kuma sirrinta na biyu, duka dai wajaban ne. Eh, Yasin wajaban ake yi. Amma ita yanda ake yi, sai ka buga siɗiran wajaba. Eh, wannan na masana hisabi sun riga da sun sani, masu buga siɗirori. Idan ka buga siɗiran wajaba, wato in ka buga 236, da hisabi fa ake bugu. Idan ka buga shi da 19, kulkin bugun shine 19. Adadin wato adadin harafan bismillah, Bismillahir rahmanir rahim su 19 ne, to adadin su shine kulkin bugin 19. Idan ka buga wajaba da 19, to zai baka suna Muhammadu. Eh, a rubuce Muhammadu. To shine daga nan zaka iya ganewa ashe sirrin bismillah da sirrin kun fayakunu na Ubangiji yana ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To A gurguje, idan ka buga shi ya fita, sai ka ajiye ƙasan a gabanka. In ku bakwai ɗin ne, sai ku kewaye ta. Yawwa, sai ku yi kamar yadda na yi bayanin yasin ɗin na farko, haka za ku yi. Amma ita dukkan in kun yi 20 na farko, za a fita a je a yi yanka guda ɗaya na dabba a dawo. Idan an yi, a dawo a sake ɗaukan yasin ƙafa 50. Idan an yi, a fita a yi yanka na biyu, haka dai har a yi bakwai. To wallahi summa tallahi, kowane buƙata ne a jarraba wannan, za a mana addu'a na alkhairi. Za a mana addu'a na alkhairi bi iznillahi ta'ala. Sai kuma a gurguje sirrinta na uku, ita ma dai wajaba ne, kun fayakunu kenan. Eh, adadin kun fayakunu shine wajaba 236. To sirrinta na uku ita kuma, idan ana neman mulki, mulki kowane iri, ko na musulunci da ko irin wanda ake wato na musulunci, misali wanda duka akwai su a Ƙur'ani, wanda shari'a ne ta gindaya su, ko na boko, kai kowane irin mulki ma, kowane iri da ake nema, to ga yanda za a yi a same ta. Wallahi in kai wannan, na rantse ma da Annabi Muhammadu, ya kasu a mulkin nan, albarkacin kun fayakunu. Saboda ka sani fa, idan kai wannan aiki na kun fayakunu, kun fayakunun fa Allah ne mai kun fayakunu, Allah ne mai kun fayakunu shi kaɗai. To idan kai wannan aikin, kamar ka saukar da kun fayakunu ne akan wannan buƙatan ka. To yanke take za ka ga buƙatan ya biya. To shi kuma ya yake? Shi kuma Ƙur'ani ne gaba ɗaya ake mai kun fayakunu. Eh, Ƙur'ani gaba ɗayansa tun daga Baƙara har Nasi shi ake masa kun fayakunu. To ya ake aikin? Za a iya farawa ta sama, za a iya farawa ta ƙasa. Ma'ana za a iya fara aikin tun daga Baƙara, ko kuma a fara yin aikin daga ƙasa tun daga Nasi. Amma shi za ku haɗu kaman ku bakwai shi ma insha Allahu. To sai ku ga wato ku bakwai ɗin nan, yaya za ku rarraba karatun Ƙur'ani har ya kai muku. In ma a kwana 7 ne za ku kammala, in ma a kwana 14 ne, in ma a kwana 21. Amma in dai mulki ne ko shugaban ƙasa kake nema, wallahi kai wannan aikin sai ka same shi. To idan aka raba kowane wato sura na Alƙur'ani, ko in ce kowane aya ko sura ne ma za ku na ɗauka, za ku karanta shi adadin wajaba. Adadin wajaba. Misali, in ka fara daga Nasi ne, za ka karanta, in fara da Nasi ne, mutum na farko zai ɗauki suratul Nasi, na biyu ya ɗauki wato suratul Falaki, na uku Ƙul Huwa. Haka dai har mutane bakwai ɗin su ɗauki surori, to ko sura bakwai, to kowa a cikinsu, kowaye a cikinsu zai karanta suran da ya ɗauka ƙafa 236 adadin wajaba. 236. Sannan kuma sai su sake ɗaukan surori na gaba su ma guda bakwai, su ma su karanta su 236 adadin wajaba. To haka za ka yi har, ko in ce haka za ku yi har ku yi saukan Alƙur'ani. Eh, haka za ku yi har ku yi saukan Alƙur'ani gaba ɗaya. Amma shi kuma shanaye ne fa. Eh, babban shanaye ake nema guda bakwai. Eh, idan a kwana 7 ne za ku yi aikin, to duk ranar da kuka gama za ku roƙi buƙata. Duk ranar da kuka gama za ku roƙi buƙata da wato sunan mai buƙatan da sunan muƙaminsa za ku haɗa. An fahimce ni? Za a haɗa a roƙi buƙatan. To idan kuka rarraba ayyukan yasin kamar yadda ayyukan aikin Ƙur'ani baki ɗayanta tun daga Baƙara har Nasi, kuka ga kwana 7 za ku yi, to sai ku ga a kowane rana ga adadin da za ku kai na karatu, sai ku yi yanka ɗaya. Washe gari ga adadin da za ku yi na karatu, sai ku yi yanka ɗaya. Haka har sai kun sauke Alƙur'ani. Zai zamana in kun kammala kun yi saukan Ƙur'ani 236. To wallahi summa tallahi, in dai ka yi wannan, ko in ce in dai kuka yi wannan akan muƙami kowane iri ne da ake nema, Kowane iri. Albarkacin sirrin Ƙur'ani, albarkacin sirrin Ƙur'ani, albarkacin harafan Ƙur'ani, albarkacin hadiman Ƙur'ani na daga aljanu, albarkacin hadiman Ƙur'ani na daga rauhanai, albarkacin hadiman Ƙur'ani na daga mala'iku, albarkacin hadiman Ƙur'ani na daga duk wani ɗan adam, duk wani ɗan adam mai hidimta wa Ƙur'ani, albarkacinsa wallahi sai an ci wannan mulki. In dai aka yi wannan, to ka kwanta a ɗaki, mulki kamar ya zo hannunka, kar ma ka ɗaga hankalinka, kawai ka yi yaƙinin ga ka a kujera, ga yanda za ka na gudanar da mulki kowane iri ne bi'iznillahi ta'ala. To ‘yan uwa, kada mu ainihin cika ku da surutu, a nan za mu dakata. Kada a manta da sharing da kuma danna liking domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kai baƙo ne a wannan channel, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Kuma ‘yan uwa, da Allah kada a manta da abubuwan da muka roƙa. Eh, kada a manta da abubuwan da muka roƙa da muke so da Allah, ko da kyamara ne ma mun da hali a saya mana. Muna so, ko mic ɗin nan, ko kuma wato lanta da ake ajiyewa ɗan dun bidiyo ya ɗan yi haske yayi kyau, ko girim yadi, girim sikirin na yadi haka da yadi girim mai ɗan faɗi haka wanda an san shi dai insha Allahu, ba sai na yi ƙarin bayani ba insha Allahu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil